Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Baƙar Uquba, littafin shahararren marubuci wato Zayyad Tukuntawa. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Nake mana fatan mu ci gaba da kasancewa lafiya tare da ku. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Suna tafiya suka ƙaraso gurin da wata ‘yar ƙararramar ƙofa take, wadda take fita bayan gari. Safwan ya buɗe wannan ‘yar ƙararramar ƙofa ya kama hannunta suka ci gaba da tafiya. Bayan sun yi tafiya mai nisan gaske suka tarar da wata ‘yar ƙararramar bukka. Kai tsaye Safwan ya kunna kansa ya zuwa cikin wannan bukka kuma ya yi mata umarni da ta shiga. Sannan ya ja mata kunne da ta kasance a gurin, kar ta sake ta fita, shi zai koma gari domin ya tabbatar da cewa ba su fahimci ya gudu da ita ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sai dai abin da Safwan bai sani ba shine bayan tafiyarsa kaɗan wasu fadawa suka zo gewaya, yayin da suka tarar da 'yan uwansu suna ta famar sheƙa bacci. Wannan al'amari ne ya tabbatar musu da cewa tabbas akwai wata manaƙisa da ake shiryawa. Nan da nan suka hau bincike a cikin gidan sarki domin su gano menene ke faruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka ringa bi ɗaki-ɗaki suna bincikawa. Daga bisani suka gano Amriya ba ta cikin ɗakinta. Aikuwa nan take aka buga ƙararrawar sanarwa wadda ake kaɗawa a duk lokacin da wani abu mara daɗi ya faru a gidan sarki. Nan da nan dakaru suka shiga ketowa daga kowane lungu da saƙo na gidan sarki. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ina ya ɗinke da jama'a. Ko da sarki ya ji ƙaran sautin wannan ƙararrawa, nan take ya kira sarkin yaƙi ya tambaye shi me ke faruwa a cikin gidan. Sarkin yaƙi ya kwashe dukkanin labarin abin da ke faruwa ya gaya wa sarki. Hankalin sarki ya matuƙar tashi sosai, ba don komai ba sai don irin yadda sarki ya ɗauki son duniya ya ɗora ma wannan yarinya. San Amriya ya mamaye kowace jijiya ta jikin sarki Bilhaz da take gudanar da jini. Ba don komai ba, Amriya ta haɗa duk wani abu da ɗa namiji ke buƙatar ya ga ya mallaka a jikin kowace mace. Hakika duk wanda ya yi yunƙurin taimakawa wannan yarinya, to tabbas sai na shayar da shi gubar mutuwa, in ji sarki. Sarki yana cikin wannan tunani ne sai sauri ya miƙe tare da kiran wani dakare nasa. Ya yi masa umarni da aje a bincika masa a ga ina Sadauki Safwan yake. Jim kaɗan da tafiyar masu bincike suka dawo suka shaidawa Sarki Bilhaz. Sadauki Safwan baya cikin gidan sarki, amma kuma jakarsa tana nan. Hakika ran Sarki Bilhaz ya matuƙar ɓaci, Sarki Bilhaz ya hasala sosai. Ya zuwa yanzu dai Sarki Bilhaz ya fahimci cewa Sadauki Safwan ne ya taimaka wa wannan yarinya ta bar gidan sarautar. Nan da nan sarki ya yi umarni da a haɗa gungun baradai a bisawansu. A daidai wannan lokaci asuba ta fara kawo kai. Nan da nan dakaru suka bazama cikin jeji ana farautar Sadauki Safwan. Sadauki Safwan yana tafiya sai ji ƙarar takun sawun dokuna, inda ya sauri ya faɗa cikin wani surƙuƙi ya laɓe. Sai dai an kara sosai sai ga ashe dakarun birnin Daulatul Azwan ne. Ko kafin Sadauki Safwan ya ankara sai ji kawai yayi an yi wurgi da shi. Cikin zafin nama Sadauki Safwan ya miƙe tare da gyara tsayuwarsa. Ko da yake Sadauki Safwan baya da buƙatar rigima, to amma kawo yanzu ya zama dole ya yi ta. Domin kuwa ya san sun fahimci cewa shine ya gudu da Amriya. Nan da nan wasu mutum biyar suka kewaye shi tare da riƙe hannayensu. Dukkaninsu suna riƙe da wata murtukikiyar sarƙa ta baƙin ƙarfe. Hakan ya tilasta wa Sadauki Safwan natsuwa domin ya ga ta inda za a fara kawo masa duka. Dakarun sun ci gaba da wulwula wannan sarƙar baƙin ƙarfe tare da fakon Sadauki Safwan.
Wani mai ƙarar kwana ne ya fara kawa Sadauki Safwan duka da wannan sarƙa. Nan take Safwan ya sunkuya, dukan ya wuce. Tun kafin ƙarfin dakaran ya dawo, Safwan ya yi wofi ya fusge wannan sarƙa tare da fusgo shi daga kan dokinsa. Kafin ƙyaftawar ido sai ga wannan badakare a gaban Sadauki Safwan. Hannu Sadauki Safwan ya sa ya riƙe kansa tare da murɗawa, jikaki ƙat ya karya masa wuya. Wasu dakaru guda biyu ne suka ƙara yunƙurowa domin kaiwa Sadauki Safwan farmaki. Haka su ma suka ci gaba da kawa Sadauki Safwan duka da wannan sarƙa. Abinka da mai zafin nama, Sadauki Safwan ya ci gaba da zuzzulewa wannan duka nasu. Su kuma haka suka ci gaba da kai masa farmaki. Duk da wannan farmaki da suke kai masa, Sadauki Safwan baya yunƙurin ramawa. Haka dakarun suka wanzu suna kai masa duka da wannan sarƙa har suka soma gajiya. Kawo lokacin da Safwan ya fahimci cewa waɗannan dakaru sun gaji, nan ne fa Safwan ya daka wani irin tsalle tare da yin alkafura ya juya sau biyu a sararin samaniya. Ko da Safwan ya tashi dawowa, sai wara ƙafafunsa guda biyu tare da kai musu wani mahaukacin duka. Sadauki Safwan ya nasarar samun ɗayansu a wuya, ɗaya kuma ya same shi a haƙarƙari. Nan take suka zube cikin halin rai ko mutuwa. Ganin wannan yanayi da aka shiga ne ya sanya dakarun suka soma ja da baya. Ɗaya daga cikin dakarun ne ya fitar da wani ɗan siririn ƙafo daga jikinsa yayin da ya busa shi. Dakaru ne sama da mutum 100 suka kewaye Sadauki Safwan, kowanne a bisa doki, sannan kuma hannayensu ɗauke da makamai. Suka runtumo a guje suka nufo kan Sadauki Safwan. Nan da nan guri har gitse, baka jin komai sai ƙarar haɗuwar takuba. Shi kuwa Sadauki Safwan babu makami a hannunsa, face wannan sarƙa da take hannunsa, sai hannunsa shine makaminsa. Idan Safwan ya kai duka da hannunsa, mutum ya kuskure ya same shi, to fa ya kaɗe har ganyensa. Domin kuwa in har Sadauki Safwan ya sami ƙashi, to sai ya karya shi. Duk wannan abin da yake faruwa, Amriya tana laɓe a cikin wata duhuwa tana kallon su. Mamaki ya ishi Amriya, tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin mutum mai zafin nama da kuzari da jarumtaka kamar Sadauki Safwan ba. A zuciyarta Amriya take cewa, ko a mafarki ko a labaran shikaya ban taɓa ganin mutum mai jarumta kamar Sadauki Safwan ba. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 20 ba, Sadauki Safwan ya kammala aikinsa gaba ɗaya, ya kashe waɗannan dakaru. Ko da Sadauki Safwan ya gama aikinsa, ya juya domin tafiya inda ya bar Amriya. Ga mamakinsa sai ganta a tsaye a kusa da shi. Amriya tana yi masa wani mayan kallo wanda yake da wuyar fassarawa. A daidai wannan lokaci gari ya ta sama wayewa. Sadauki Safwan ya ce da Amriya, "Mu hanzarta barin wannan guri, domin kuwa dakarun Sarki Bilhaz sun gano inda muke kuma sun gano cewa ni ne na ɗauke ki." Babban abin takaicin shine da ya bar jakar fatarsa a cikin gidan sarki. Jakar wadda take ɗauke da zanen mahaifinsa. Yana jin daɗi a duk lokacin da ya tuna da mahaifin nasa idan ya ɗauki wannan zane ya duba. Wanda mahaifin nasa ya zuwa yanzu yana can yana fama da jinya wadda ta ƙici ta ƙi cinyewa. Sanadiyar wannan rashin lafiya ne Sadauki Safwan ya zo birnin Dalatul Azwan. Ya ce alwashin muddin yana numfashi ba zai koma gida ba sai ya samo maganin da zai warkar da cutar mahaifin nasa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Daulatul Azwan bayan Sarki Bilhaz ya gano cewa Sadauki Safwan ne ya gudu da Amriya. Su kuwa su Sarki Bihar tuni tafiya ta yi nisa sosai, domin kuwa tun sanyin safiya suke tafiya. Har sai da duhun dare ya ratsa sosai sannan Sarki Bihar ya ba da umarni a tsaya a huta. Ai kuwa nan da nan dakaru suka shiga aikin kafa tantuna, kowa tantinsa daban. Yarima Bilal tantinsa daban, Yarima Mashkur tantinsa daban. Gimbiya Shamlela ita ma tantinta daban. Yarima Bilal na zaune da masu yi masa hidima. Ɗaya daga cikin bayansa ne ya dube shi tare da faɗin, "Ranka daɗe, ka daɗe kana neman irin wannan damar amma baka samu ba. Ya kamata yau ka yi amfani da wannan dama. Hakika ya kamata ka yi amfani da wannan dama ka gwada basirarka." Yarima Bilal ya dubi bawansa Haluf tare da faɗin, "Ban fahimci me kake nufi ba, ya kai babban bawa amintaccen bawa na Haluf." Bawa Haluf ya ƙara rankwafowa kusa da Yarima. Yana magana a cikin sigar munafurci, yana cewa, Haba ranka daɗe, kada ka ce baka fahimci zancen da nake ba mana. Ina magana ne akan ɗan uwanka Yarima Mashkur. Sanin kanka ne burin mahaifiyarka ne Kinnana. Ba ta da buri illa ta ga ka zama kai ne Yarima kuma kai ne sarki mai jan ragamar wannan masarauta tamu. Na tabbata abin zai yi mata daɗi idan har ka zamo sarki a wannan masarauta tamu. Masarauta ce wadda take ɗauke da garuruwa sama da guda 40 a ƙarƙashinta. Idan har ka zamo sarkin wannan masarauta, to kai ne za ka zamo mai mulkin dukkanin waɗannan garuruwa. Yarima Bilal ya yi wani murmushi domin an taɓa masa inda yake yi masa ƙaiƙayi. Yarima ya dubi Halub sannan ya ce masa, "Ya kai Halub, haƙiƙa ina sane da wannan babban buri nawa da yake cikin zuciyata. Har kullum ina nazari akan yadda zan bi wajen cika wannan buri nawa. Karɓar masarautar garin Azuwad ba ƙaramin al'amari ba ne. Ina so ka sani Halub, na fi kowa burin in ga na zama sarkin Azuwad." Bawa Halub ya dubi Yarima Bilal tare da faɗin, "Habaran kai daɗi. Kar dai a ce tun lokacin da muka fito muka baro garinmu baka yi wani tunani akan wannan al'amari ba. Aini tun lokacin da na ji labarin wannan tafiya, na yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, na ce alhamdulillahi, abin nema ya samu. Domin kuwa wannan wata dama ce da ta same mu wadda za mu cika burinmu a wannan tafiya. Na tabbata wannan shine lokacin da zai taimaka mana wajen jagorantar birnin Azuwad. Domin kuwa wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za mu cika burinmu." Yarima Bilal ya kalli bawa Halub cike da mamaki. Bilal ya ce, "Ina jinka Halub." Halub ya ci gaba da magana tare da faɗin, "Yanzu ne lokacin da za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin mun kawar da shi daga bayan ƙasa." Bilal ya ce da shi, "Ya kai amintaccen bawa na Halub, ta yaya kake tunanin za mu aikata haka ba tare da an zarge mu ba a cikin irin wannan yanayi da muke ciki?" Cikin ƙasƙantar da kai kansa a sunkuye yana duban ƙasa, Halub ya ci gaba da magana. "Babu wata gaba da take tsakaninka da ɗan uwanka. A zahirance kowa ya san kuna da kyakkyawar ma'amala. Don haka babu abin da zai sa a zarge ka idan har muka kawar da shi daga doron ƙasa. Domin kuwa ba a san ka da wata gaba tsakanin kai da shi ba." A wannan lokaci ne Halub ya ɗago da kansa tare da duban Yarima ya ce masa, "Kai dai kawo kunnenka in gaya maka wata magana." A can kuwa ɓangaren Gimbiya Shamlila, ita ma tana zaune tare da kuyanginta, suna kewaye da ita. Wasu na yi mata tausa, waɗansu kuma suna yi mata fifita. Gefenta kuma ƙorai ne na ruwan zuma, sannan kuma da akushi wanda ke ɗauke da gasassun naman barewa. Ga kuma nau'in lemuka na inibi an ajiye a gefenta. Salbera ta ce, "Ni kuwa ranke daɗe, idan har ba za ki damu ba, in tambaye ki wata magana mana." Gimbiya Shamlela ta gyara daga kishingidar da ta yi tare da duban Salbera ta ce, "Ina jinki." Duk da wannan dama da Gimbiya Shamlela ta baiwa Salbera, Salbera ba ta iya furta mata komai ba. Gimbiya Shamlela ta mai da hankali a kan baiwarta ta sosai, sannan ta ce mata a karo na biyu, "Ina jinki." Salbera ta fara magana cikin ladabi da biyayya. "Gimbiya, ina so ki sanar da ni dalilin da ya sa a duk 'ya'yan sarakunan da suka fito neman aurenki baki fitar da ko guda ɗaya ba." Nan take ta saki wani murmushi wanda ya ƙara fito da cikar haibarta da kuma kyan da take da shi. Gimbiya Shamlela ta ce mata, "Ina so ki sani yake Salbera, ni fa a harkar aure mulki ko kuɗi baya burge ni. In dai magana ta kuɗi ce ko kuma mulki za ta sa in auri mijin da zan aura, to haƙiƙa ko kaɗan ba zan auri kowane namiji ba. Ni a burina na fi so in sami namiji kyakkyawa wanda za mu daidai da shi a fagen kyau, kuma dai ya fi ni. Ba zan taɓa auren mijin da na fi shi kyau ba. Sannan kuma mataki na biyu, dole ne mijin da zan aura sai ya kasance jarumi wanda ya amsa sunansa a duniyar jarumta. Lallai ne 'yar gidan sarauta ta zamanto ta auri sadauki, kuma sannan mijin ya kasance wanda ya iya soyayya ne tare da tarairayar mace." Salbera ta riƙe baki cike da mamaki gami da ajiyar zuciya. Sannan ta gyaɗa kai ta dubi Gimbiya Shamlela.
Tare da faɗin, "Lallai za ki mutu baki aure ba, a gafarce ni gimbiya. Domin kuwa samun namijin da ya fi ki kyau a wannan duniya tamu a yanzu abu ne mai matsanancin wahala." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Ni ne naku Saminu Suleiman nake mana fatan mu kwana lafiya. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.